Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Masarautar Kasmuri, kashi na 24, wanda kuma insha Allahu shi ne zai kasance ƙarshen wannan labari. Wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suna zaune Wasila na yanka mata ɗanyen mangwaro tana ci suka ji ana sallama. Ba muryar su Badar ba ne ba, shi ya sa Wasila ta amsa sallama tana tambayar waye. Busa suka ji ana yi ana buga tambura. Nan da nan ta miƙe tana gane Haidar ne ya zo. Wasila ma ta miƙe tana cewa kada a buɗe ƙofar, kada a buɗe ƙofar ne. Sailuba ta ɗan yi tunani kafin ta ce gidanki ne, ki yi abin da kike so, sai dai na san hakan ba zai hana shi shigowa ba. Lulluɓi Wasila ta yi kafin ta fita zaure, tana buɗe ƙofa dogarai suka fara antayowa. Daga ƙofar zaure suka tsaitsaya har ya shigo, murmushi ya yi hakan ya saka mata yana ganin ta tsaye a filin tsakar gidan. Ba gaisuwa, da sauri wani dogari ya nufo su. Faɗi yadda kake so a yi da ita ranka ya daɗe. Dariya ya sannan ya ce wannan sarauniya ta ce, za ta iya yadda ta so da ni. Dogar da kanta ta yi tana jiran ya faɗi abin da ya kawo shi. Ba wurin zama, ɗagowa ta yi kafin ta ce mijinta bai ba da izinin wani ya shigo ba mai gidan ba. Haɗe rai ya yi kafin ya ce ashe har ina da iyaka a masarautata. Kau da kanta ta yi ya sa shi cewa dama na zo in mai da ke daular da kike ciki ne. Dan nan bai dace da kyakkyawa irin ki ba. A hankali ta ce zan samu Badar a can. Zan samu Badar a can. Haidar ya daure yana magana cikin ɗaga murya. Me zai kai shi can? Ta ce mijina ne ranka shi daɗe. Inda ya nufa can na nufa ni ma. Haidar ya haɗiye fushin da ya taso mai sannan ya ce bai da wani abin baki. Ba ta amsa mishi ba don ba ta son ma a ci gaba da magana. A hasale ya jefa da wata takarda sannan ya fita. Ba ta bi ta kan takardar ba balle ta san abin da aka rubuta. Harkar gabanta ta ci gaba da yi. Su Badar na dawowa ta ji suna tambayar abin da ya kawo shi. Tashi ta yi ta shiga ɗakinta inda ta yi tagumi kawai tana sauraron abin da Wasila ke faɗa musu. Badar ya shigo ɗakin jiki ba ƙwari, bai zauna kusa da ita ba, sai bango da ya samu ya jingina a jiki. Me yasa baki bi shi ba? Ta ɗago ta kalle shi tana cire tagumi. Abin da kake tambaya ta kenan me yasa ban bi shi ba? Miƙewa tsaye ta yi. Bari in bi shi to. Ka koya min hankali, gobe ma ai na sake. Za ta wuce ta kusa da shi ne ya riƙo ta. Tana fara turjewa ya matse ta a jikin shi. Ki yi haƙuri, gani nake kamar wata rana zan buɗe idanu ne in ga babu ke a kusa da ni. Tsoron rasa ki ne ya sa na yi magana haka. Kuka ta fashe da shi yana fara ba ta haƙuri ta ce, me yasa ba za su ƙyale mu ba wai? Me muka tsare musu ne yanzu da suka samu abin da suke so? Dogon numfashi ya ja sannan ya ce, ai haka ɗan adam yake, kullum sabon buri gare shi. Haɗama ta yi mana yawa ne. Karkata fuskarta ta yi ta kalle shi, da akwai abin da kake burin samu ne kuma? Murmushi ya mata kafin ya ce, na same ki ai, yanzu kuma zuri'a nake so na samu. Ina so in je inda mahaifina ya fito, ƙila mu samu kwanciyar hankali a can. Shiru ta yi idan ita burinta ta koma masarautarsu. Hannun shi ya aza bisa cikinta sannan ya ce, amma sai da amincewarki. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, ko me ka ce? A fusace Haidar ya sauka daga bisa dokin shi ya shiga ciki bai kallon gaban shi don kishi da haushi sun rufe mai idanu. Yana zuwa ɗakin shi ya sami mahaifiyar shi zaune ita ma da fuskar a haɗe. Na ji Waziri zai yi aure. Inda aka ajiye ruwa ya nufa ya ɗeba ya sha sannan ya ce sai aka yi yaya. Idanuwa a waje take kallon shi. Ban gane ba, Haidar ka san me kake cewa kuwa? Ya ce, Mami raina a ɓace yake, in kina da magana ki amayo ta kawai, In ba haka ba ki bar ni in ji da abin da yake sa min ciwon kai. Sassauta murya ta yi sannan ta ce, me damuwar naka? Ya ce, ba za ki iya komai a kai ba mami, ki bar ni kawai. Daurewa ta yi ta ci gaba da magana, da na zo neman ka aka ce ka kai wa Sailuba ziyara. In ita ce ciwon kan naka ka kawar da ita kawai mana ka huta. Shiru shiru ya ratsa na ɗan lokaci sannan kuma ya fashe da dariya. Kin ba da gudunmuwar ki mami. Yana kallon takobin shi ya ce, Badar, saura naka gudunmuwar ga cimma burina. Suna zaune bisa tabarma suna ɗan hirar duniya sai ta ji ƙamshin gyaɗa. Ƙara shaƙar iska ta yi sosai sai ta yi ajiyar zuciya. Badar da ke kusa da ita ya ce, ya aka yi? Ta ce, ƙanshin gyaɗa nake ji kamar yanzu ake gasawa. Shaho ya ce, ban ji ƙamshin komai ba. Wasila ta ce, ya za a yi ka ji? Ai ita ma ba ƙanshin ta ji ba, shi dai take son ci. Wata sabuwa in ji 'yan caca kenan, cewar Badar. Wasila ta ce, ai zuwa za ku yi ku nemo mata in ba so kuke Yarima ya hana mu bacci ba. Sailuba ta rufe bakinta don kar ta yi dariya. Tana ganin sun fara miƙewa ta ce su bar shi, ita ba ta so ta ci. Ba so take ta ci ba. Wasila ba ta bari sun zauna ba ta ce, kar dai ku saurare ta ita. Badar ya girgiza kai. A ɗan zamansu da matar Shaho ya gane abin da ya sa Shaho ya zama wani baban soyayya. Suna zaune ya ce, wai ina za mu je? Shaho ya ce, suna zaure ya ce, wai ina za mu je yanzu? Shaho ya ce, gwara mu fita dai, don ba bari za ta yi mu zauna ba. Badar ya girgiza kai sannan suka fita. Ba su daɗe da fita ba suka ji an turo ƙofa. Haɗiye yawu ta yi don tunaninta gyaɗar ce ta iso. Tana ganin mutane sun faɗo tsakar gidan ba sallama ta san ba zuwan alkhairi ba ne. Wasila ta ce, su waye? Tana ƙara ma fitila haske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce ganin Haidar a tsaye. Ina yawo na ne suka zo suka sha gabana, shine na ce bari in rako su gida. Yana gama magana aka shigo da su Badar, ba ma sa iya tafiya. Ɗauko su aka yi sannan aka yasar a tsakar gidan. Da sauri Wasila ta miƙe tana kuka ta nufi Shaho kafin ta ƙarasa. Haidar ya daka mata tsawa a firgice. Ta yi baya tana ɓoyewa a bayan Sailuba. Badar ya ɗago da jini ke ɗiga daga kanshi. Da akwai wacce nake so, amma ya tare min hanyar samun abin da nake so. Kawar da shi shine mafita kawai. Da sauri ta miƙe tsaye tana cewa, kashe shi ba zai baka abin da kake so ba. Jinjina kai ya yi sannan ya ce, kin manta ƙarfin iko gimbiya? Iko na zai iya sawa in tafi da duk abin da nake so. In tafi da ke kuma babu wanda zai yi komai a kai. Yana ɗaga takobin hannun shi ne ta yi saurin katse shi da, zan bi ka duk inda kake so, zan yi duk abin da kake so, amma sai ka ƙyale su sannan ka yi alƙawarin daga yau ba za ka ƙara cutar da su ba. Haidar ya ce, me zan samu in na yi hakan? Dogon numfashi ta ja sannan ta ce, zai sake ni a yanzu in bai da iko a kaina, umarninka zan bi. Ya jinjina kai, ina son yadda kike tunani gimbiya. A kawo mai takarda, ina so in dinga karantawa ina jin daɗi. Da aka kawo, Badar ya ƙirƙe alƙalamin ma balle ya kalli takardar. Haidar ya ce, ku kamo min waccan matar, ita ma ta ba da tata gudunmawar. Ana fusgo Wasila Sailuba ta ce, don Allah Badar, in wani abu ya same su saboda ni ba zan iya rayuwa da kaina ba, ba zan yafe ma ba. Da ya ƙi rubutun sai ta fara magana da ƙatuwar murya tana kuka. Ba son ka nake ba, don Allah ka kwance min igiyar nan in yi rayuwata. Ka fidda ni daga wahalar da na shiga saboda kai. In har kana da tausayi za ka sauwaƙe min. Hannu na rawa jini na ɗiga daga takardar ya rubuta mata saki. Yana gamawa Haidar ya ɗauki takardar, bayan ya karanta sai ya ce, mu je gimbiyata. Miƙewa ta yi jiki ba ƙwari ta fita daga gidan. Sailuba na juya baya Haidar ya caka ma Badar takobi. Ihu Wasila ta tana zubewa a ƙasa. Haidar ya ce, ku yadda gawar shi. Yana gama magana ya bi bayan Sailuba yana murmushin cin nasara.
Tunda ta dawo fada ba ta leƙa ko'ina ba, kullum tana ɗaki zaune. Ba ta da aikin yi sai kuka, sai in Furera ta zo ne take samun abokin hira. In Haidar ya zo ba ta ba shi fuska balle har ya daɗe yana mata surutu. Yau dai auren Nadiya da Waziri Musa shi ya sa ta fito daga ɗakin. Ta san ba murna ake yi da ɗaurin auren ba, sai dai za ta je ne don ta ga halin da Nadiya ke ciki. Da sallama ta shiga ɗakin da ke cike da kuyangi ana ta shirya amarya. Suna haɗa ido da Nadiya ta ji tausayinta, duk ta rame, wuyanta ya ƙara wani tsawo, idanunta sun yi zuru-zuru. Nadiya, duk kin rame haka, kin lalace, ya kike sa wa kanki damuwa, ba ki yarda da ƙaddara ba ne ba? Ta so ta kwantar mata da hankali sai ta ga ta fashe da kuka. Daga can gefe Furera ta ɗauka. Asiya ce kawai mai ƙarfin halin ci gaba da shirya komai, saboda kukan da ake yi ba ta iya daɗewa tare da su ba. Ana ɗaura aure ta yi mata Allah ya sanya alkhairi kawai ta fito. Asiya da Furera suka raka Nadiya sashen Waziri inda ɗakinta yake. Suna shiga sashen ne suka samu mata biyu da yaransu zazzaune a tsakar gida ana magana a kan auren. Suna shiga ɗakin Nadiya ta zube a ƙasa tana cewa ni da ma in mutu da wannan ranar baƙin ciki. Ya zan yi da waɗancan matan nashi da ƙarara sun nuna ba sa sona. Asiya ta share hawayenta sannan ta tada Nadiya zaune. Ki yi shiru kar su jiyo ki. Nadiya ta girgiza kai, Allah mutuwa zan yi in na zauna a wurin nan. Rungume juna suka yi suna ta kuka. Furera ta ce, ina da shawara. Asiya ta ce, me kike nufi? A hankali ta raɗa musu maganar a kunne. Juna suka kalla sannan Nadiya ta ce, ni koma menene zan yi in dai zan rabu da mutumin nan. Can cikin ƙuryar mashaya ne suka samu suka zauna. Sadauki ya ce, ya aka yi ka san wurin nan? Mamun ya ce, Jawahir mana. Sadauki ya jinjina kai, shiru suka yi kawai suna kallon mutanen da ke cikin mashayar yau ba su da yawa, ba kamar yadda suka saba ganin wurin a cike ba. Me za mu yi Sadauki? Sailuba da ƙannena suna hannun azzalumi. Ga mu nan zaune ba wani mafita a tare da mu. Sadauki ya ce, tunanin mafita nake tun da muka baro gidan Shahu, saboda tsoron abin da Haidar zai iya yi mai, bai ma bari mun zauna ba, ya koro mu waje, shi ya sa gwara mu bi komai a natse don kar rayuwar ɗaya daga cikinmu ya salwanta. Mamun ya kifa kanshi bisa tebur. Muna nuna fuskokinmu a masarautar nan kashe mu za a yi, kuma babu yadda za a yi a bari mu shiga fada ba tare da an ga fuskokinmu ba. Ya za mu yi har mu isa gare shi? Ya ƙarasa maganar yana buga tebur ɗin gaban shi. Zama a nan ba zai kawo mana mafita ba, mu koma cikin gari ko za mu ji abin da ke faruwa. Sadauki ya fara miƙewa kafin Mamun, yana ɗaga ƙafa ya ji nauyi cikin aljihun shi ya yi yawa. Hannu ya sa ya fiddo da wani littafi. Duba shi ya gaba da baya bai tuno sanda ya sa shi cikin aljihun shi ba. Ya ce, naka ne wannan Sadauki? Sadauki ya girgiza kai amma ya karɓi littafin. Buɗe shi ya yi don hasken da ke cikin mashayar ya ga an rubuta Sailuba da Larabci. Na Sailuba ne. Mamun ya ce, ya aka ya shigo aljihuna? Lokacin da ɗaya suka gane abin da ya faru, Shaho ne ya sa mai littafin cikin aljihu. Me yake so mu yi da shi? Zama suka yi suna buɗe littafin har suka fara karantawa. Sadauki ya fara gajiya yana cewa ba na tunanin abin da yake so mu yi kenan. Mamun ya ce, na yadda har idanuna sun fara ciwo. Ƙarshen littafin ya buɗe sai ya ga wani suna a jiki, da ƙarfi ya karanta sunan. Madarasatu Ra'asul Ilmi. Da sauri Mamun ya ce, makaranta ce. Sadauki ya ce, makaranta yake so mu haɗu? Furera ce a duƙunƙune daga can ƙuryar gado. Sai zufa take kamar ana gasa ta. Tana jin an buɗe ƙofa ta fara addu'a kafin ya zauna ta miƙe tsaye. Waziri Musa na washe baki ya ce, amarya zauna mana. Da sauri ta yaye lulluɓin kanta don a yi a wuce wajen.
Tun ɗazu gabanta ke faɗuwa, gwara ya san ba Nadiya ba ce ko ta samu kwanciyar hankali. Ya ce, "Me kike yi a nan?" Baki na rawa ta ce, "Nadiya ta gudu." A fusace ya ce, "Me?" Ba ta tsaya maimaitawa ba ta fito daga ɗakin da gudu sai sashensu, tana jin dogarai na binta a baya, shi yasa tana shiga ta garƙame ƙofa. Asiya da bacci ya ƙaurace ma idanunta ta taso, "Furera, ya aka yi?" Ta ce, "Ya san Nadiya ba ta nan." Asiya ta fara addu'a, Allah ya sa ta yi nisa, Allah ya kada ya ba su ikon ganinta ko da sun bi sawunta. Ba su daɗe suna jiran isowar su Haidar ba, bai tsaya tambayar abin da ya faru ba ya finciko Asiya waje. "Na fara gajiya da lallashin ku Asiya, ke ce babba. Ke ya kamata ki koya wa sauran su bi doka, tunda kin kasa da ke zan yi masu misali." Bulala ya miƙa hannu aka bashi. Ya ɗaga zai zuba mata kenan Furera ta ce, "Ba laifinta ba ne, ni na taimaka Nadiya ta gudu." Yana murmushi ya ce, "Kar ki damu, naki horon na nan zuwa." Sharɓeɓiyar bulala ya ɗaga ya zuba mata a jiki. Dukan farko rigar Asiya ta yage, ta yi wani ihu sai da duka sashen ya amsa. Kafin ka ce me mutane duk sun tattaru ana kallo, shi yana dukanta. Furera ke kokawa da dogarai tana ƙoƙarin shiga tsakanin Haidar da Asiya amma ta kasa. Da ta ga kokawa tasu ba zai fishe ta ba, sai ta fakaici idon ɗaya daga cikin dogaran. Ta riƙe mashin hannun shi, tana yin haka suka sake ta. Ta fara nuna da mashin kafin ta juya ga Haidar. Ƙwala mai kira ta sannan ta nufe shi a guje da niyyar caka mai. Bulala hannun shi ya jefar sannan ya cafki mashin kafin ya shiga jikin shi. Ta wurin kaifin ya riƙe shi ya sa ya ci gaba da turawa. Tana ƙara ji mai ciwo a hannu. Lokacin da ya fusge mashin ne daga hannunta ya kwaɗa mata shi bisa kai. Tsaye ta yi suna kallon juna ido da ido. A hankali ta taɓa goshinta ta ji danshi. Tangal-tangal ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta kife a ƙasa. Ba ta ƙara wani motsi ba, idanuwanta gaba ɗaya suka kafe waje ɗaya. Asiya ce ta rarrafo ta nufi Furera tana jijjiga ta amma ba motsi. Ihu ta yi kamar maƙoshinta zai tsage kafin ta fashe da kuka tana kifa kanta bisa gawar Furera. Haidar ne ya saki mashin hannun shi ya faɗi ƙasa. Ƙarar ya sa Asiya ta ɗaga kai ta kalle shi. "Ka fara ƙirga kwanakinka Haidar, ka yi duk abin da kake so, don na yi maka alƙawarin ƙarshenka na nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Za ka girbi abin da ka shuka." Bai tanka ba sai tafiya da ya yi ya bar su a wajen. Asiya ta ɗora kanta bisa kafaɗar Sailuba tana kuka. Allah ya sa ta huta. Asiya ba ta amsa ba sai kuka kawai take yi. Hamida ce ta shigo da sallama, hakan ya sa Asiya miƙewa da zafin nama ta fara mata ihu. "Wallahi kika ƙaraso cikin ɗakin nan zan yi miki abin da ba za ki manta da ni ba har ki mutu." Hamida ta tsaya tana kallon ikon Allah. Cikin faɗa Asiya ta fara laluben makami tana cewa, "Bari ki gani, in ban halaka ki har lahira ba, ba uwata ce ta haife ni ba." Sailuba ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta ja Hamida waje, tana tura wajen ta jawo ƙofa ta rufe. Ta san Asiya za ta yi abin da ta faɗa, don har shi Haidar sai da ta yi wa barazana da ta gan shi cikin waɗanda za su yi wa gawar Furera sallah. Bori ta saka a wurin tana ƙoƙarin watsa taron gabaki ɗaya. Dole sai da ya bar wajen sannan ta bari aka yi wa Furera sallah. Kwana ukun da suka biyo baya ne sun yi su cikin kwanciyar hankali. Bayan an share zaman makoki ne komai ya koma yadda yake. Har ɗaki ya biyo su don ya yi ma Asiya kashedin abin da ta yi mai a gaban jama'a. Asiya da har yanzu take jin mutuwar Furera kuma ta faɗa mai abin da ke ranta. "Kana ganin ina jin tsoron ka ne Haidar? Ka sani na gama rayuwa cikin shakkar abin da zai faru. In kashe ni za ka yi ai ga fili ga mai doki. Kuma kada ka manta na san gaskiya, na san komai, na san kai waye. Duk sanda na ga dama zan iya tona ma asiri. Lokaci kawai nake jira Yaya Mamun ya dawo." Ba ta ƙarasa magana ba ne ya sa bayan hannun shi ya mangare ta har sai da ta kai ƙasa. Dariya ya sannan ya ce, "Kina ganin yanzu don kowa ya san ni ba ɗan sarki ba ne.
Za a iya yin wani abu a kai ne? Ke yarinya ce har yanzu Asiya. Mamun ɗin ya zo ina jiran shi. Yana gama magana ya kalli Sailuba, lokaci ya yi ke ma da za ki yi abin da ya kawo ki nan. A hankali tana tsaye sannan ta ce ai akwai idda a kaina. Tsaki ya yana sauke numfashi kafin ya fita. Bayan ya tafi ta je ta tada Asiya zaune. Gwara kai ki faɗa mai kina da ciki. Sailuba ta ce na sani amma ai ba zan iya ɓoye ma ba har in haihu. Asiya ta ce ban san abin da ya sa kika dawo nan ba bayan kin samu kuɓuta. Sailuba ta ce da ban dawo ba ai da ya kashe su, sannan kuma ya tilasta min dawowa. Daga bakin ƙofa ta ji an ce sai dai wani Badar ɗin ba dai wanda muka sani ba, me zai sa in bar maƙiyina ya rayu? Tsoron ganin shi a wurin ya ɓace da ya ce ya kashe Badar. A sanye ta taso idanu waje baki na rawa ta ce ka kashe shi. Yana buɗe baki ta kwashe shi da mari har sai da bakin shi ya yi jini. Shafowa ya yi sannan ya ɗaga hannu zai make ta. Hannun shi bai sauka a fuskarta ba ya ji an kwala mai abu bisa kai. Yana juyawa ya ga Asiya riƙe da allo. Ga tsoro a idanunta hakan kuma bai hana ta sake ɗagawa da niyyar maka mai ba. Kaucewa ya yi ya sa shi yin baya cikin sauri. Jefar da allon ya yi sannan ya ce dogarai su shigo. Asiya ya nuna sannan ya ce kada in ƙara ganin ƙafarta a waje. In haka ya faru. Ya jinjina kai kawai. Ita kuma Sailuba ya ja ta zuwa sashenta ya kulle ta a ɗaki. Da ya shigo ɗakinta ba ta yi saurin yin magana ba sai da ya fara sannan. Sailuba ciki gare ta? Hamida ta ce barkanta. A hasale ya kalle ta sannan ya ce ba zan iya bari ta haifi yaron nan ba, ba zan iya ba mami. Hamida ta ce me yasa ba ka yi magana ba tuntuni da na samo maka mafita. Ya kalle ta sannan ya ce ki yi duk abin da za ki yi mami. Ba na son yaron Badar ya zo duniya, ban so in ga wani ci gaba na Badar. Hamida ta ce an gama. Tun rasuwar Furera ta gane tsoron Haidar na rasa mulki shi ya sa idanun shi suka rufe. Murmushi ta yi don ta samu tsuntsu daga sama gasasshe. Fita daga masarautar ya zame musu abu mai wuya. Tun ranar da suka shigo da safe bayan sun kwana a waje suka kasa fita. Bincike ake yi sosai in ka shigo masarautar, sai an caje kowa an kuma yi ma kayanka, an ga kayanka daidai sannan a bari ka shiga. Kullum sai sun je makarantar da Shaho ke so su haɗu amma baya zuwa. Sun yi ƙoƙarin zuwa gidan shi suka ga ana tsare da gida. Ranar da suka yi sati a masarautar ne Shaho ya zo makarantar. Suna haɗa ido ya fara tafiya sai suka bi shi a baya zuwa wani shago. Mai shagon na ganin su ya ba su waje. Me ya hana ka zuwa tuntuni? Shaho ya ce Haidar ya haukace, bai yarda da kowa ba, gani yake haɗa baki ake don na dawo da kai masarautar nan. Sadauki ya ce a tsorace yake. Shaho ya ce eh, shi ya sa ban yi gigin haɗuwa da ku ba har sai da na san babu inda idon shi a kaina. Dole ku bi a hankali a masarautar nan, ya sa a kashe ku ana ganin ku, kuma kowa ya san ku, sabida haka aiwatarwa ba zai yi wuya ba. Mamun ya ce, saboda 'yan uwana kawai nake raɓe-raɓe kamar ɓarawo. Shaho ya ce ka ci gaba da hakan, ba ƙaramin aiki ba ne a wurin Haidar ya kashe su su duka, dama ya fara da Furera. Sadauki ya ce kuyangar Sailuba? Shaho ya ce ƙanwarku ce Mamun. Mamun ya ɗan yi murmushi ban da ƙanwa da ya wuce Asiya da Nadiya, saboda ba sa mu'amala da kowa ba su san abin da ke faruwa ba, sai lokacin Shaho ya feɗe musu biri har wutsiya. A ƙasa Mamun ya zauna yana dafa kanshi, Shaho bai ba su damar yin jimami ba ya ce, haɗuwa a haka na da hatsari da yawa, kuma ina da iyali ban so sadaukarwar Sailuba da Badar ya tafi a banza ba, don Allah ku zama a shirye kafin ku yi wani abu. Wasu tantabaru guda biyu da ke cikin keji ya miƙa musu. Ku tafi da wannan, duk inda kuka zauna, bayan sun saba da ku za ku iya aiko min da saƙo su kawo min, ni ma zan dinga sanar da ku wani abun da idan ya faru. Sadauki ya amsa Yana yi mai godiya. Bayan Shaho ya fita, Sadauki ya dafa Mamun ya miƙe tsaye. Ya kamata mu tafi. Mamun ya ce, ban san ta inda zan fara neman Nadiya ba. Sadauki ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya ce, ƙila ba sai ka dawo da ita ba. Duk inda take na san tana jin abin da ke faruwa. In ta ji ka dawo ita ma za ta dawo gida. Jiki a sanyaye suka fito daga shagon sannan suka haye dawakansu. Ta bayan gari suka fita inda babu wani tsaro sosai. Kai sunkuye suka shiga masarautar Laisamar don ba su dawo da labari mai daɗi ba. Kwanciyar hankali da murmushin mutane ya sa suka ɗan ji daɗi, sun san Jawahir na aikinta yadda ya kamata. Tun kafin su isa fada ta ji labarin shigowarsu masarautar, shi ya sa ta fito tarbarsu. Da ta ga yanayin fuskokinsu ta san ba a yi nasara ba, sai ta basar kawai tana musu murmushi. Sama-sama suka gaisa kafin kowa ya nufi masaukin shi. Sai da ta aika a kira su don su ci abinci sannan suka fito. Da suka zauna ma ba su ce komai ba sai tura abincin da suke yi kamar dole. Daga sama suka ji an ce yaya, Mamun ya ɗaga kai yana ganin ta ya saki lomar da ya ɗebo, da gudu ta ƙarasa inda yake don ya yi mutuwar zaune. Kallonta yake yi kamar ranar ya fara ganinta, ita ma kallon shi take da murmushi ga hawaye na bin fuskarta. Da na zo nan na zata zan iske ka, ya girgiza kai shi ma hawaye na taruwa a idon shi. Kasa zama na yi, na san na baro ku a can. Jawahir ta fara fita sai Sadauki ya bi bayanta. Abin da ya faru bayan tahowar Nadiya ya faɗa mata. Maimakon kuka da ya yi tsammani sai ya ga ta dunƙule hannu ta naushi bango kusa da ita. Zama bai gan mu ba Sadauki, ya ce na sani Jawahir, ba zama muka zo yi ba mu ma, shiri muka zo mu yi. Ta ce yaƙi za ku yi kenan? Sadauki ya ce in ya kama. A tare suka yi ajiyar zuciya, shigowar Mamun ya katse musu shirin. Na gode Jawahir. Ta ce ba komai, na san za su iya yi min fiye da wannan, sabida haka kar ka gode min. Ya jinjina kai a hankali sannan ya ce, mulki ya yi kyau da ke fa. Murmushi ta da har haƙoranta suka fito. Ta ce tun da an sa ni dole ai dole. Sadauki ya ɗan kau da kai daga kallon da yake yadda take ta murmushi. Cikin sati 2 tattabarun da Shaho ya ba su ne sun saba da Laisamar, duk inda suka je nan suke dawowa. Saƙo ne suka rubuta ma Shaho cewa Nadiya na tare da su kuma sun isa lafiya. Kwana 2 da aika saƙon ne sai ga tantabarun sun dawo. Saƙon da suka karanta ya tada musu hankali. An yi ƙoƙarin kashe Sailuba, Haidar ya kashe Jakadiya bayan ya gano ita ta sa mata guba. Suna karanta wannan takardar ne suka shirya yadda za su yi, sai dai bayan sati 2 sai ga wani labarin da ya zo su sake wani shirin. Rashin yardar nashi ya kai tun da ya daina barin mutane su shiga masarautar. Sadauki ya maida Mamun da ya san mun san Yarima Jalal kuma zai iya taimakon mu, shi ya sa ya hana shi shiga masarautar ma gaba ɗaya. Mamun ya ce dama ya ba shi auren Asiya ya rage mana mai da ya rage mana. Sadauki ya ce ai abin da ya sa bai bayar ɗin ba kenan, yanzu Aknain da gidauniya za mu. Mamun ya ce su kaɗai ne za su iya taimakon mu gaba ɗaya a masarautun nan. Bayan wata 9 da sati 3 zaune take ta yi tagumi tana shafa cikinta, ta ji an buɗo ƙofa, ba ta ɗaga kai ba don ta san ko waye, mutum ɗaya ne kawai ke shigo mata da wannan ikon. Kina son ganina? Ta ɗaga mai kai a hankali, sai da ta ja dogon numfashi sannan ta ce, Allah ina roƙon alfarmarka, ka bari Aisha ta zo nan ta tsaya da ni. Tsaki ya sannan ya ce, wa kike zargin yana son ya kashe ki kuma? Ta girgiza kai. Kawai dai ina so in ga wacce na sani ne a kusa da ni. Juyawa kawai ya fita.
Komawa ta yi ta zauna tana jin ƙashin bayanta na amsawa. Tun da safe take jin naƙuda na taso mata tana lafawa. Ba ta sanar ba don gwara ta haihu ita kaɗai da a kawo mata wacce za ta cutar da ita. Bayan ƙoƙarin kashe ta da aka yi, ba ta ƙara yadda da kowa ba, abinci ma in an kawo mata ba ta ci. Da ya gaji da azumin kwanan da take yi ne ya sa Asiya dafa musu abinci tana kawo mata nata. Kamar wasu fursunoni tana ba ta dogarai za su juya da ita sai nata sashen. An daɗe da yin abin, amma kullum ta kwanta sai ta ji kamar za ta farka cikin dare ta ji jini na bin ƙafafuwanta. Duk dare sai ta kai kukanta ga mahaliccinta, ba ta gajiyawa kuma ba ta fashi, sai dai wannan tsoron rasa abin cikinta ya sa take taka tsantsan da Haidar, haɗe da duk sanda ya zo wurinta maƙiyi yake kiran abin cikinta. Wannan kawai ya isa ya faɗa mata ko shi zai iya sawa a kashe mata ɗa ba sai mahaifiyarshi kaɗai ba. Haka ta zauna ita kaɗai tun tana cijewa har ta fara kuka tana sumbatu. Dogarin da ke bakin ƙofar ne suka leƙo, ganin halin da take ciki ne suka je suka faɗa Hamida. Bayan mutuwar Jakadiya tsanar Sailuba ya ƙaru a zuciyarta, banda cire ta daga duk wani harkokin shi da ya yi, har takunkumi ya sa mata ya hana ta zuwa ko'ina. Ta yi ƙoƙarin nuna tana son Sailuba, don har rubutu da jike-jike ta sa aka yi aka aika mata da shi. Da ya ji labari zuwa ya yi hauta da faɗa kamar zai dake ta. A ranar ta ga tashin hankali ta kuma kasa zama don gani take wata rana tabbas zai iya dukanta in dai a kan Sailuba ne. Ranar da ta bi shi ɗaki don ta ba shi haƙuri sai ta same shi kwance ya rungume takobi. Zama ta yi tana fata zai faɗa mata matsalolin shi, sai ta ga yana mata wani kallo ta ƙasan ido. Mami, ba iya taimako na za ki yi ba, ki bari na kawar da duka maƙiyana sai ki ci gaba da hidimominku na mata. Tsaki kawai ta yi, ga babban maƙiyarka nan ka ajiye a gida, in ka aurar da Asiya ka sallami Sailuba ba ka da maƙiya kuma. A fusace ya miƙe yana nuna ta da takobin, fita daga nan, kuma wani abu ya samu Sailuba zan manta da ke kika haife ni. Ta saki baki tana kallon shi, ya ƙwala ma dogaran da ke tsaye daga bakin ƙofa. Suna zuwa ya ce, su yi waje da ita kuma kar ta ƙara shigo mai ɗaki. A ranar ta yi ma kanta alƙawarin ganin bayan Sailuba tun kafin ta dasa mata baƙin cikin da zai kashe ta. Da sa hannun tsohuwar kuyangarta ta samu dogarawan Sailuba suka amince ta hanyar ba su dukiya cewa za su faɗa mata in Sailuba ta fara naƙuda. Labari na iske ta ta ba kuyangarta dama ta tafi ta aiwatar da abin da suka shirya tuntuni. Wata unguwar zoma ce kuyangar tata ta kira sannan suka nufi sashen Sailuba. Da zuwansu kuwa ta fara aikinta haikan kamar duka. Sailuba na haihuwa ta duƙunƙune mahaifar cikin wani baƙin ƙyalle sannan ta ba kuyangar. Sun ci sa'a daidai lokacin Asiya ta shigo sashen ta ga kuyangar ta fito tana tura abu a cikin riga. Yi ta kamar bata gani ba har tana tambayar in ta sauka. Kuyangar ta amsa mata cikin faran-faran an samu ɗan saurayi. Da gudu Sailuba ta faɗa ɗakin. Da gudu ta faɗa ɗakin. Tana shiga unguwar zoma na ƙoƙarin matse ɗan a hammata ta kashe shi. Duka ta kai mata sannan ta rarumo abu na farko da ta gani ta hau kwaɗa mata. Hayaniyarsu ne ya farfaɗo da Sailuba wacce take kwance kamar macacciya. Da ƙyar ta tashi zaune tana kwance da don ko cibiyar ba a yanke mai da kyau ba. Wuƙa Asiya ta rarumo sannan ta nufi unguwar zoma haikan. Uban me kuka shirya a nan? Da unguwar zoman ta tsaya yi mata maganganun banza ta sa dogarai su shigo nan suka fara jibgarta. Asiya ba ta tsaya ganin yadda za a ƙare ba ta bi bayan kuyangar da ta fita. Sashen Hamida ta same su sun fito da lulluɓi. Bari ta sai bayan sun yi nisa sannan ta bi su a baya. Wurin wata tsohuwar rijiya da ke kafe ta ga sun nufa. Suna zuwa wurin ta ga Hamida ta kwance wani ƙulli a gefen rijiyar. Ta gina rami ta sa mahaifar sannan ta kira sunan Sailuba sau uku. Da ta gama ta jefa wani laya a ciki.
A nan suka rufe. Ɓoyewa ta yi da ta ga sun nufo inda take. Sai da suka tafi sannan ta je wajen. Ba tsoro ta fara tona ramin da hannunta, ta fiddo da mahaifar, ta warware igiyar da aka kulle da shi. Ta kuma cire baƙin ƙyallen da ta jefa layar ma ta fiddo ta tsinka ta gutsi-gutsi da ita. Sannan ta samu wani waje kusa da fada ta binne mahaifar. Da ta gama sai da ta zauna ta maida numfashi ta yi hamdala sannan ta koma wurin Sailuba. Sanda ta je har an gyara wurin, an gyara Sailuba da abin da ta haifa. Ina kika je? Ba ta ce ma Sailuba komai ba sai rungume ta da ta yi. Suna haka ta jiyo hayaniya da surutai, abin da ta daɗe ba ta ji ba a cikin masarautar, sai ta fita don ta ba wa idanunta abinci. Mutane ne sun yi dandazo ana kallon wani abu, sabida haka ta kutsa kai ta shiga tsakiya. Hamida ta gani tana birgima a ƙasa tana kuka irin na jarirai. Lokaci ɗaya kuma ta tashi tana soshe-soshe. Sai ta tsaya cak, ta fi minti ɗaya haka kafin ta fara cire suturin jikinta. Asiya ba ta san sanda ta bushe da dariya ba, ramin mugunta ta ce, tana jinjina kai, da gudu ta koma wurin Sailuba. Na san yanzu yanzu kika haihu, amma da kin ga abin da ke faruwa wallahi har goya ki sai na yi. Sailuba ta ce menene tana ƙanƙame ɗanta. Asiya ta ce mu je. Tafiya suke sannu-sannu, ita kuwa Asiya ta ƙagara su isa wajen. Sai da suka je Hamida ta fara bin mutane a guje tana dariya. Ga Haidar a wajen ya yi tsaye yana kallonta. Tana tunkaro shi sai ya sa dogarai su kare shi. A ƙyamace yake kallonta yana yatsuna fuska. Buɗar bakin shi ya ce ku kai ta wani ɗaki kawai ku kulle ta. Ba ta taɓa shi ba amma sai kakkaɓewa jikinsa yake. Da Asiya ta ga Sailuba na kuka sai ta ce ya aka yi. Sailuba ta share hawayenta, duk abin da take yi saboda shi ta yi, amma kalli yadda yake ƙyamatar ta. Na ji mata daɗi da babu hankali a tare da ita, da baƙin ciki ya kashe ta. Asiya ta dafa Sailuba suka koma ɗakinsu. Tun da Haidar ya sa aka kulle Hamida, babu wanda ya sake ko jin muryarta. Da yawa na tunanin ya kashe ta, wasu kuma na cewa rashin imanin nashi bai kai haka ba. Ta yi mamaki da ta ji an yanka rago ranar suna kuma an sa wa ɗanta suna. Don ita har tana tanadin dabbar da za a yanka mata. Da ya zo ɗakinta sai ya ce haihuwar yaron nan na nufin hutuna ya zo, shi ya sa na kasa ɓoye murnata. Ya ce sunan yaron Khalid. Sunan da ta so sawa kenan, shi ya sa ta ce mai ta gode. Suna nan zaune yana kallon ɗan, ta ƙi ba da shi balle ya riƙe, sai dogarai suka kawo labarin Yariman gidauniya na neman shi. Haidar ya ce gidauniya kuma? Dogari ya ce inda mahaifin sarauniya Kamariya ke mulki, wai sun zo ne suna suna da karɓar yariman masarautarsu. Haidar ya ce da gaske? Yana shafa ƙasumbar shi. Kawo shi nan. Ya yi wani tsalle zai karɓi jaririn. Baya ta ba ta tsaya ba sai da ta dangana da bango sannan. Don Allah kar ka raba ni da shi. Bai saurare ta ba ya hau kiciniyar raba ta da jaririn. Wani riƙo da ya yi wa jaririn sai da ya tsala kuka. Duk ƙarfinta ta sa waje ta gartsa mai cizo. Don Allah ka yi haƙuri, yaron ko zafin jikin shi bai sani ba, balle a ce za a ɗauke shi. Haidar ya shafa inda ta cije shi ya ce, dama a tunaninki zan bar maƙiyina ya rayu tare da mu ne? Ta duƙa ƙasa tana cewa, ko ni ba na son zaman shi a nan, ka bari in yayi wayo sai in ba da shi don Allah. Ta sanyaya murya sannan ta ci gaba da roƙon shi har ya amince. Dogarin ya kalla sannan ya ce, ka je ka ce yaron zai zauna tare da maman shi. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta sumbaci kan yaron bayan sun fita daga ɗakin. Sadauki da Mamun na hango Yarima mai jiran gado na masarautar gidauniya tare da ayarin da suke. Haidar ya hana a bar su su shiga masarautar. Mamun ya ce, Allah ya so muna da wata hanyar. Sadauki ya kalli bayan shi inda amalanke ke ɗauke da Jawahir da Nadiya. Da ya kalli gefen shi kuma Yarima Jalal ne shi ma bisa doki.
Masarautar Aknan ne inda aka haifi mahaifiyarsu Sailuba. Sabida haka da suka je buƙatar neman taimako aka haɗo su da dakaru a kan hanyarsu ta zuwa gidauniya, kuma suka tsaya Tsauni Biyu, inda Yarima Jalal ya ba da nashi gudunmawar ta hanyar zuwa a yi yaƙin da shi in ta kama. Yariman gidauniya na isowa ya ce, "Ban taɓa ganin lusarin sarki irin Haidar ba, yunwa da zalunci ya dabaibaye masarautar." Mamun ya ce, "Kun shiga ne?" Yarima ya ce, "Ba mu shiga ba, amma da mun iso za mu shiga dogaran cin hanci suke karɓa." Mamun ya girgiza kai, Sadauki ya kalla sannan ya ce, "Yau za mu cika aiki ko sai gobe?" Sadauki ya ce, "Su Nadiya su je yau, in suka tsira sai mu shiga." Mamun ya jinjina kai, wurin amalanken ya nufa, inda ya samu Jawahir ta fito shirye hannunta riƙe da kwari da baka. "Kai ta kawai za ki yi ki juyo, Jawahir." Juya idanunta ta yi sannan ta ce, "Ko dai kai za ka raka ta?" Ya gane tsokana ce kawai ya share kawai. Nadiya ta fito a ɗan tsorace don ta ga duk ana kallonta, sai ta ɓoye tsoron da take ji ta hanyar yin murmushi. Jawahir ta ɗane bisa doki, ita kuma ta fara tafiya a ƙasa. Suna fitowa daga dajin Sadauki da Mamun suka daina bin su a baya. Gaban ƙofar shiga masarautar suka tsaya. "Ina buƙatar ganin Haidar, ka ce na kawo mai amaryar mahaifin shi." Dogarai suka kalli juna sai ta ce, "Ku ce mai Jawahir ke magana, ƙanwa ga Sarki Saifullahi da Gimbiya Sailuba." Kafin ta rufe baki wani dogari ya zube a guje, yana haki ya isa fada ya sanar da saƙo. Da Haidar ya ji mace ce sai ya hau doki suka nufi ƙofar shiga masarautar. "Me ya kawo ki?" Ya wuta tsartar sannan ta ce, "Na zo in fanshi Sailuba ne da Nadiya." Haidar ya yi dariya har da tafa cinya. "Kin san a ina kike kuwa?" Ta ce, "Na san a gaban sahuramin sarki nake sha-sha-sha." Dogarai suka ɗaga mashi sun nuna fushi wai an zagi sarkinsu. Dariya Jawahir ta yi sannan ta ce, "Kana tunanin ni kaɗai ce?" A hankali ya fara tunanin kafin ta ga ya zaro idanu. "Ki koma da ita, ba ma buƙata." Yana juya baya ta zaro kwari da bakanta. Ta sakan mai ɗaya. Ya same shi a hannu. Kafin ta zaro wani kibiyar dogarai sun yo kanta. Dole ta juya ta koma inda ta fito. Kafin dogaran su ƙarasa cikin daji Sadauki suka yi musu ruwan kibiyoyi. Mamun ya ce, "Sai da na ce kar ki ja faɗa." Ta ce, "Ai ba zai yarda haka nan na kawo musu ita ba. In ban nuna ina son wani abu ba. In yana da wayo zai san akwai abin da ke tahowa ya fara shiri." Tana gama magana ta kaɗa dokinta ya yi gaba shi ma. Ciwon da Haidar ya ji ne ya sa bai bi ta kan Nadiya ba sai da aka gama duba shi. Sai da ya same ta a ɗaki har ta gama faɗa masu Asiya abin da za su yi don su kuɓuta. "Me ya sa ta dawo da ke yanzu?" Ta yi ta nanata abin da aka ce ta faɗa, sabida haka ta karanto mai, fansa ta dawo ɗauka. Kuma ta tafi da Sailuba, a yadda na jima da dakaru ta taho. Ya ce Laisamar ba su da wani dakarun a zo a gani. Ta ce ai masarautar mahaifiyarsu na da tarin dakaru, sun taimaka mata da wasu. Abin da suka ce zai faru shi ya faru. Haidar bai zauna wuri ɗaya a daren ba, haikan ya fara shirye-shiryen yaƙi. Hakan ya ba su damar sulalewa tunda duk ya tattara masu tsaron nasu ya haɗa da su a cikin waɗanda za su kare shi. Ta ƙofar bayi suka sulale inda suka samu ana jiran su. Jawahir da Yarima Jalal ke jiransu tare da wasu 'yan dakaru. Runguma juna suka yi ana murnar ganin juna. Asiya ta ce, "Ina yaya?" Yarima Jalal ya amsa musu da mu suke jira ai. Yana gama magana ya kunna ma wata kibiya wuta sannan ya harba ta sama. Yana harbawa suka ji ƙasar ta fara girgiza. A ɗan wannan lokacin da hankalinsu bai kanta Jawahir ta sulale sai cikin masarautar. Su Mamun na daga gaban masarautar suna faɗa da dakarun da suka ƙi miƙa wuya, ita kuma ta shiga masarautar. Da yake shigar mata ne a jikinta babu wanda ya lura da ita.
Gadan-gadan ta nufi fada inda ta samu Waziri Musa na gadin ƙofa. A firgice ta tunkare shi kamar wacce ta ruɗe tana cewa wayyo Allah ka taimake ni. Wasu mutane sun shigo ta ƙofar bayi. Nan da nan Waziri ya sa dakarun da ke tsare da Haidar suka nufi wurin. Suna yin nisa ta fito da wata 'yar wuƙa daga cikin rigarta, bai lura ba. Ya shagala da kallonta kamar ƙyaftawar ido ta caka mai a maƙoshi. Tsallake shi ta ta shiga inda Haidar yake zaune bisa kujera yana rungume da takobin shi. Ƙananun wuƙa ne a zaune a ƙugunta. Ɗaya ta zaro ta harba ta. Ta ga yana ƙoƙarin miƙewa ne ta same shi a cinya. Zaro wata wuƙar ta yi kamar tana wasa ta ƙara harba mai ta soke a jikin kujera. Jera mai wuƙaƙen ta yi biyu a kowane hannu guda biyu da yake da shi, sannan a kowace ƙafa. Da ta gama ne ta zauna kusa da shi tana kallon yadda ya kafe yana kallon waje ɗaya. Murmushi ta yi tana girgiza kai, rayuwa fa kenan, bisa abin da ka fi so a duniya za ka mutu. Tana zaune sai ga su Mamun sun shigo. Tun daga waje dama suka ga gawar Waziri, shi ya sa suka shigo a sannu. Kafin Sadauki ya yi magana Mamun ya fara, Jawahir wai ba a taɓa miki magana ki ji ne? Sau nawa ina nanata miki amma sai da kika zo nan. Sadauki ya ce sai dai ka yi haƙuri, namiji ce ta yi siffar mata. Ba ta tanka musu ba ta nuna musu Haidar. Ya mutu ne? Sadauki ya tambaya ta girgiza kai. Ɗazu na yi amfani da wani abu ne da na daɗe ina adanawa. Sadauki ya ce me kika yi? Girgiza kai kawai ta yi sannan ta ce. Girgiza kai ta yi ta ce, sannan ta ce na tabbata ba gaba da gaba suka yi faɗa da Yaya Sa'ad ba, da ba zai kashe Yaya Sa'ad ba. In kuma kana so ka ci nasara a kan irin waɗannan mutanen sai ka biyo musu ta hanyar su. Na san ba zan iya kashe shi ba in dai muka zo fuska da fuska, shi ya sa na tabbatar ba zai iya amfani da gaɓoɓin shi ba kafin ma ya fara faɗan. Idanun shi kawai ke juyawa. Ɗazu da ta fara harba mai wuƙaƙe ta ga bai yi ihu ba, ta san gubar da ta yi amfani da shi ne ya yi aiki. Shi da amfani da gaɓoɓin shi har abada. Tashi ta yi tana cewa yanzu zan yi ta bacci na har da munshari. Bayan ta tafi Yariman gidauniya ya kalli Mamun, na jinjina maka Yarima, ka yi namijin ƙoƙari da kake son auren wacce mace kamar wannan. Wannan wata rana sai ta ce ita ce ke sa wandon kai kuma ka ɗaura zani. Sadauki ya fashe da dariya don ya san za ta iya hakan. Domin hangowa sai da ya yi. Bayan kwana 2 ne da yin yaƙi aka tashi da ruwan sama mai ƙarfi wanda ya wanke duk wani alamun nuna an yi yaƙi a masarautar. A ranar Sadauki da sauran yarimomi ne suka ɗauki hanyar masarautarsu bayan an naɗa sabon sarkin Kasmuri mai suna Mamun. Farkon abin da ya fara shi ne ba da sadaka ga nakasassun masarautar ciki har da Haidar. Da yana nan amma ba motsi, idanu kawai ke motsi a jikin shi. Bayan ya samu Hamida a ɗaure a wani ɗaki tana cin gashin jikinta, sai ya kwance ta ya kuma sada ta da ɗanta. A baya ta saɓe shi suka shiga cikin gari inda ta yasar da shi a tsakiyar kasuwa. Sai ta je ta gama haukanta ne sannan ilhama irin na uwa ya zo mata ta dawo ta ɗauki abinta. Masu ɗan tausayi ne ke ba su sadaka, wasu kuma sai dai su kore ta, wata rana ma har duka take ci. In suka rasa abinci sai ta yi ta cizgar gashin kanta tana ba wa Haidar a baki. Wata rana da kanshi yake kai musu abinci da ruwan sha mai kyau ko da babu abin da zai yi a cikin gari. A haka har cuta ta cinye Haidar ya ƙandame ya zama saura ƙashi a jikinsa. Sai da ya wata 3 a wannan halin kafin ya ce ga garinku nan. Bayan an ɗauke gawar Haidar ne Hamida ta kama gabanta, bai sake ganin ta ba. Yariman Tsauni biyu ne ya sosa musu inda yake musu ƙaiƙayi, wato da ya aiko neman auren Asiya.
Ana aika wa Sadauki gayyata su Sailuba suka sa shi a gaba, wai ba sa son tuzurin sarki su ma, shi ma ya nemi auren Nadiya. A tare aka haɗa auren aka yi. Masarautar Kasmuri ta san an yi ɗaurin aure ranar, don ko'ina ka gifta jama'a za ka gani suna nuna farin cikinsu. An ci an sha an batse kuma an yi ruwan kuɗi a wannan bikin. Ana kai kowacce ɗakinta sai fadar ta yi tsit babu daɗi. Ba abin da ya kawo batun aure bai kawo wani batun aure a ran shi ba sai da ya tuna da Jawahir ta faɗo mai a rai. Ya ce gwara shi ma ya killace matar shi a ɗaki ko ya samu natsuwa har ya gudanar da aikin shi yadda ya kamata. Khalid na da shekara 3 Jawahir ta haifi 'yarta ta farko. Sai da suka shirya zuwa suna, don tun da ta dawo gida ba ta sake sa ƙafa a masarautarsu ba. Sun isa lafiya an kuma yi suna lafiya, ta samu ganin Nadiya da Asiya waɗanda ba su kwana ba sabida mazajensu suka zo. Ko bayan sun tafi ne ba ta yi marmarin komawa gida ba sabida Sadauki bai da aiki sai na faɗa mata ta yi aure. Tana niyyar tafiya ne takarda ta iso ana roƙonta da ta kawo jikan sarki su gan shi. Da yake Kasmuri ya fi kusa da gidauniya sai ta ɗauki hanya har Mamun ya yi mata rakiya. Ta yi mamakin irin son da suka nuna wa ɗanta, ba kamar inda aka ɗauke shi daga hannunta ko da yaushe aka tafi da shi sai ya daɗe kafin ya dawo a dawo mata da shi. Wata rana tana zaune a lambu don ba ta da wani aiki sai zagaye 'yar masarautar, sai ga Khalid ya rugo da gudu. Littafi ya miƙa mata ya ce ga shi baba ya ce na ki ɗebe kewa. Karɓa tai tana cewa baba kuma a ina baban naka yake? Ya ce ga shi can kullum yana kai ni yawo a saman doki. Ta ce shi yasa in ka tafi baka neman mama ko? Ya yi dariya sannan ya ruga a guje. Miƙewa ta tana bin bayan shi don ta ga wanda ya bata littafin da aka bata. Wani ta hango duƙe a gaban Khalid yana gyara mai hannun rigar shi. Daga farko bata amince muryar shi take ji ba, sai dai tana ƙara zuwa kusa da shi ne take ganin wannan hasken da har wani ɗorawa yake yi. Khalid ya fara lura da ita sai ya ce, mu gudu ga mama nan ta zo. Da sauri ya juyo suna haɗa ido suka tsaya a tare babu mai motsi. Bayan mamakin ganin shi ya ɓace ta jefa mai littafin sannan ta ƙarasa inda take ta fusgi hannun Khalid. Da sauri ya sha gabanta amma ya kasa cewa komai. Sai da ya ga tana hawaye ya ce kar ki zub da hawayenki saboda ni. A faɗace ta share hawayen sannan ta wuce ta bar shi a nan a tsaye. Duk yinin ranar ba ta bari Khalid ya je ko'ina ba, ko an zo ɗaukan shi za ta hana. Washegari ta shirya kayansu sannan ta ce a sanar da manyan gidan za su tafi. Kowa ya yi mamakin tafiya hakan ba ko sanarwa sai da aka ganta a shirye. Bayan sun fito har sun shiga amalankensu sai ga shi, don dama ya san abin da zai biyo baya kenan. Cikin nutsuwa ya zauna cikin amalanken da ta kalli gefe sai ya ce, ban kyauta ba da na kira ku nan kuma na sa Khalid ya ɓoye miki yana haɗuwa da ni. Ba ta kalle shi ba ta ce, sai yanzu ka san da shi, yanzu na samu damar haɗuwa dai da shi. Kallon shi ta yi sai ta ga yana ɗaga wuyan shi, da ya cire hannun shi sai ta ga kamar lamba ce a jikin wuyan nashi. A hankali ta ce, Haidar ya ce ya kashe ka. Shi ma a hankali ya ce, ni ma farkawa ne na ganni a duniya tare da wani ayari da ke sai da bayi. Wata rana sun zo za su wuce ne ta nan aka tare su sannan aka kuɓutar da mu. Bayan na samu sauƙi ne na nemi in ga Khalid, Sailuba ta ce, ba a daɗe ba kenan ya girgiza mata kai, don Allah kar ku tafi. Ta ce ba ka so mu tafi ba ka hana ni sanin kana da rai ko? Shi yasa dukar da kanshi ya yi kafin ya ce, tunda kin ce ba kya so na shi yasa ban neme ki ba.
Saboda ba na son in tayar miki da hankali, kar in tuno miki da baƙin cikin da na cusa miki. Girgiza kai ta yi tana cewa, bayan abubuwan da suka faru, ban da ƙarfin tsanar wani Badar, so nake kawai in yi rayuwata cikin kwanciyar hankali. Ya ce ni ma haka Sailuba. Murmushi suka yi wa juna kafin kowa ya kau da kai. Mamun ne ya leƙo yana cewa, ya ko da kai za mu tafi ne? Ya ce a'a, ni zan dawo da farin ciki na ta hanyar da ya kamata zan bi. Ita yake kallo da ya yi maganar, don haka ta gane manufar shi. Khalid ta janyo ta rungume a jikinta kawai tana murmushi. Alhamdulillah, a nan wannan labari mai suna Masarautar Kasmuri ya zo ƙarshe, wanda Bilkisu Muhammad Khaleesy ta rubuta. Abubuwa masu kyau a cikin wannan labarin, Allah ya ba mu ikon bin su, marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon watsar da su. Bisalam, ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex nake ce muku.